Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Ina Muka Dosa, kashi na 13. Ta ƙarasa tana ƙara sakin kuka. Nadiya ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin daka mata tsawa da faɗin, "Karki kuskura ki saka min baki ina magana." Ai kuwa ta yi shiru tana kallonsa. Tashi ya bar ɗakin bai ce komai ba. Ɗakin Abu ya shiga ya same shi ya saka jarida a gaba yana kallo. Ya samu guri ya zauna. Bayan ya fito daga ɗakin Abu ne ya koma ɗakin nasa, ya samu har ta yi barci. Shi ma kwanciya ya a gefenta yana tunanin abun da ya faru. Washe gari ta riga su tashi domin har rana ta fito. Dole ta shiga ta ɗauki buroshi ɗinsa, ta wanke baki, sai ta zo ta fara tashinsa domin yunwa take ji. Ita sai lokacin ma ta samu damar kallon cikin ɗakin nasa da kyau, ko ina a gyare kuma a shirye. Ga hotunan sunan shi da Nadiya da Hakim da Abbu da Ummu, sai nasa da kayan 'yan bol. Da sauri ya buɗe ido yana kallonta. Ta ce, "Ina jin yunwa." Ya kalli agogo, ya yi sauri ya shiga toilet ya yi abun da zai yi, ya zo ya tada sallah. Bayan ya idar ya ce, "Ki zauna a nan, kar ki fito." Yana faɗa ya fito daga ɗakin. Babu kowa, hakan ya sa ya shiga kicin ya zubo musu abinci mai yawa da ruwa, ya hauro sama. Suna ci tana masa hira har ta ƙoshi, sannan ta sha ruwa ta ce, "Baka tambaye ni abun da ya faru ba." Ya ƙura mata ido har sai da ta kalli kanta. Ya ce, "To yanzu na tambaye ki, me ya faru kika gudo?" Nan ta sanar masa da abun da ya faru, wanda da sauri ya miƙe tsaye, ya ce, "Tashi mu je gidan naku don uban tamomi ɗin." Da sauri ta ce, "A'a, ni dai babu inda za ni, ni dai wallahi a'a." Ta miƙe tsaye tana ja da baya. Suna cikin haka Nadiya ta shigo tana kuka, wai Abu ya mutu. Kallonta yake, sai kuma ya daka mata wata tsawar da ta sa ta fita daga ɗakin da gudu tana kuka. Maimaita maganar yayi a ransa, kasancewar da Larabci ta yi, ya sa Sara bata ji ba. Ita kanta Nadiya ɗin bata ko lura da ita a ɗakin ba. Wata ƙaramar jaka ya ɗauko ya saka kayansa da wanda ya kwaso mata a ciki, ya kama hannunta ya ce, "Fito." Tana ƙi yana janta har suka fito falon. Lokacin ne kuma kukan su Kati da Kairi ya cika falon, suna cewa wallahi kashe shi aka yi ba mutuwa ya yi ba. Yana zuwa falon kuwa, Kati ta fara faɗin su ne suka kashe shi, ba za su yarda ba. Ita kanta Ummu ta ji wannan mutuwar, amma ko alamar hakan bata nuna ba. Wani ƙaramin ɓangare ya buɗe daga jakar, sai ga makullin mota. Ya zagaya ya buɗe mota, ta shiga shi ma ya shiga gidan direba. Mai gadi ya buɗe masa ya bar gidan da gudu, yana jin yadda su Kati suka biyo bayansa. Hannunsa bai gama faɗawa a tuƙi ba, amma haka yake gudu, gashi safiya ne motoci na ta zirga-zirga. Ita dai Sara ta takure tana ta kallon hanya, tana addu'ar Allah ya sa ba gida zai kai ta ba. Sosai yake gudu har sai da ya fita daga cikin garin Abuja, sannan ya samu guri ya tsaya ya ɗauko wayarsa, ya cire layin ya jefar a gurin. Sannan ya cire rigar jikinsa ya saka wata. Yana tsaye a gurin wani mai mashin ya zo ya tsayar da shi, ya ce, "Malam, daga nan Abuja sai wani gari ne kuma, yaya nisan garin?" Mutumin ya ce, "Daga nan ai sai Nasarawa Lafiya za ka je, kuma babu nisa sosai." Ziya ce maimaita sunan Nasarawa, ya ce, "To daga Nasarawa ɗin fa?" Mutumin ya ce, "Sai kuma Benue Makurɗi." Ya ce, "Zan iya zuwa a yau?" Mutumin ya ce, "Eh, sosai ma kuwa. Ai babu nisa, kuma ma kai da kake da wannan motar, ai sai idan baka so ba." Ya faɗa yana kallon motar da gani kasan sabuwa ce. Ziya ce ce, "Na gode, amma don Allah idan kuma na wuce Benue ɗin sai ina?" Mutumin da Ziyaci ɗin ya burge sa, ganinsa Balarabe kuma yaro ƙarami, sannan yana jin Hausa. Ya ce, "Daga Benue sai kuma Enugu." Mutumin ya ɗora da faɗin, "Ina kake son zuwa ne ɗan saurayi haka kai ɗaya? Wannan hanyar fa a bar tsoro ce, barin ma da kake yaro kuma kai ɗaya." Ziyach ya ce, "Babu komai ɗan uwa, insha Allah babu abun da zai faru, na gode, bari na baka na mai ko?" Ya bashi 5,000, sannan ya shiga motar ya samu Sara ta fara bacci. Kwantar mata da kujerar ya yi ya rage gudun AC ɗin motar, sannan ya ɗauki hanya. Kai da ganin irin gudun da yake, ka san wannan tuƙin yaro ne, kuma har ya iso Nasarawa Sara bacci take yi. A gidan man Total ya tsaya ya ƙara mai, sannan ya shiga ya siyo musu abinci da apple da kankana da su lemo har da gyaɗa. Sai da suka fita daga cikin garin Lafiya, sannan ta tashi ya bata ruwa ta wanke baki, ya nuna mata abinci ta fara ci tana kallon yadda yake tuƙi, yana cin wani jan apple da ya shiga ranta. Hannu ta kai ta amshi wanda yake ci ɗin, sannan ta kai bakinta ta gutsura ta miƙa masa.
Shi kuma ya girgiza kai. Ai kuwa ta ajiye abincin ta fara ƙoƙarin saka masa a baki. Lokaci ɗaya kan motar ya ƙwace dalilin tare masa gaba da ta yi, gashi kuma gudu yake yi. Da sauri ya ture ta gefe ya dawo da motar hanya yana kallonta. Gefe ya samu ya yi fakin ya sauke ajiyar zuciya. Ya ce, kin ga abin da kika kusa jawo mana ko? Ta ce, to ba kai ne ka ce ba za ka ci ba? Ya ce, to mai yasa za ki ɗauka min wanda nake ci? Ba ga wasu da yawa ba? Ta ce, to ni shi nake son ci. Ta faɗa da muryar yarinta har tana miƙe kai. Kallonta yake yi yana tuno maganar da ta faɗa masa na fita. Ta ce, to buɗe bakin sai na saka maka. Haka ya buɗe bakin ta saka masa, sannan suka ci gaba da tafiya. Kasancewar daga Nasarawa zuwa Benue Makurdi titi ne hannu biyu kuma sabo babu gargada, ya sa tafiyar awa 1.5 ce ta kawo su Benue. Ya yi nufin su wuce Enugu, amma ya ji ya gaji da tuƙin, hakan ya sa ya shiga neman hotel. Shi kansa yana mamakin irin tuƙin da ya yi mai tsayi haka. Kasancewar ya zo garin hotel ya sa yana tambaya aka nuna masa. Ɗaki ya kama ya kwana biyu, ya biya sannan aka ba su makulli suka tafi. Yana buɗewa ta faɗa kan gadon tana faɗin, na gaji sosai fa. Ziyad shi ma ya kwanta ya ce, ni ma na gaji sosai. Ta ce, wai mai muka zo yi a nan ne? Ya ce, ko na mayar da ke gurin momi? Da sauri ta ce, no, ba na so. Kawai mu zauna a nan mu biyu kawai, ba na son komawa. Ya ce, kina son zama a nan ne? Ta ce, eh. Ya ce, zama fa har abada ba za ki ƙara ganin momi ba. Da sauri ta ce, eh, na yarda, amma kai ma a nan za ka zauna ko? Ya ɗaga mata kai ya tashi ya shiga toilet. Ya yi wanka ya fito ya samu tana kallo a tibin ɗakin da ta kunna. Kallonta ya yi ya ce, ki je ki wanka. Ta miƙe tsaye tana tafiya tana kallon fim ɗin da ya ɗauki hankalinta. Shi ma kallon yake har ta fito tana tambayarsa abin da ya faru a gurin ɗazu. Bai kalle ta ba ya bata amsa. Dalilin shi ma baya son kawar da kai kuma fim ɗin ya wuce shi. Ta ce, na taɓa kallon fim ɗin a Enugu amma ba har ƙarshe ba. Hakan yasa nake son ganin ƙarshen. Jin abin da ta faɗa ne yasa ya ɗago ya kalle ta, domin dama shi Enugu yake so su je. So yake yi ya yi nisa da gidansu da ‘yan uwansa. Ya shiga mamakin kenan ta taɓa zuwa Enugu. Ya buɗe baki zai yi mata magana idonsa ya sauka kan ƙirjinta da suke a waje, dalilin kwance tawul ɗin da ta yi duk cikin saurin ta zo ta yi kallo. Sosai yake kallon su, ga su dai ƙanana amma suna basa sha'awa. Shi har yanzu ya kasa gane har yaushe Sara ta fara wannan abun. Lokacin da ya santa ko alamar su babu, amma daga sati 2 kawai har sun ɗan taso haka. Yana kallon ta har ta saka riga ta zo kusa da shi ta zauna, tana kwantar da kanta akan kafaɗarsa. Tana saka idanunta a cikin nasa, ta damƙe kamar mai tsoron kar a raba su da juna. Haka suka ci gaba da kallo har fim ɗin ya ƙare, sannan suka fara labarin abin da ya faru a cikin fim ɗin, kamar ba yanzu suka gama kallo ba. Sosai suka dinga hira har da dariya, domin kuwa sun ji daɗin kallon har ba su so ya ƙare ba. Tashi ya ɗauko jakar da suka zo da ita, ya buɗe ciki ya fito da abun sallah, sannan ya fito da wata doguwar riga ta maza ya ajiye. Ya kalle ta ya ce, me kike son ci? Ta ce, ni na ƙoshi. Ya ce, to, sai ki kwanta, ni ma sallah zan yi na kwanta. To, ni ma bari na zo mu yi sallar tare ko? Ya kalle ta yana murmushi, ya ce, kin iya ne? Ta girgiza masa kai, sai kawai ya ce, to kwanta ki yi barci abunki. Tana ganin ya tada sallar, ta sauko daga kan gadon da sauri, ta ɗauki wannan doguwar rigar da ya fito da ita, ta buɗe ta. A yi da sauri ta saka rigar ta miƙe tsaye tana juyawa a jikinta, ganin ta yi mata kyau. Lokaci ɗaya kuma ta nufi gurin madubi tana kallon kanta, sai dariya take tana juyi a cikin rigar. Bayan ya idar da sallar ne ya shafa addu'a ya ce, cire min riga. Ya faɗa yana haɗe rai babu wasa. Ta noƙe kafaɗa alamar a'a. Ya ce, ina wasa da ke ko? Ta ce, eh. Ta faɗa tana dariya. Ai da sauri ya miƙe ya kanta yana sake haɗe rai. Ita kuwa ta fara gudu tana dariya, ita dai rigar ta yi mata kyau. Sai ya bi ta nan sai ta dawo nan tana dariya. Shi ma sai abun ya basa dariya, ya murmusa yana kallon ta. Shammatar ta ya cafke ta, sai gasu sun zube akan gadon ya danne ta har lokacin dariya take yi. Nan ya shiga ƙoƙarin cire rigarsa, ita kuma tana harba ƙafa tana ture sa. Haka dai suke ta yin abu ɗaya, ita dai ta ƙi barinsa ya cire, shi kuma ya ƙi haƙura. Amma saboda ya nuna mata cewar akwai bambanci tsakaninsu, sai ya ƙi ya ƙyale ta, har sai da ya jawo rigar har wuyanta. Sai dai maimakon ya cire iya tasa, ya haɗo da ta jikinta ba tare da ya sani ba. Ai kuwa da ƙarfi ya zare su yana kallon yadda take ta dariya har lokacin. Sai a lokacin ya kula da abin da ya yi, amma sai ya kasa ɗauke kansa daga gare ta. Ita kuma ta sa hannu tana kare ƙirjinta, kuma har lokacin tana dariya tana kuma kallonsa yadda ya ƙura mata ido. Zaune ta tashi tana kallonsa, ta ce, ba fa ƙarfi na kafi ba, kawai bari na yi domin kar ka sha wahala.
Ta faɗa har lokacin tana kallonsa, sannan hannuwanta na kan ƙirjinta. Jin ya yi shiru ne ta ce, "To ba ni riga ta na saka, tun da ka ƙwace taka." Ta faɗa tana cire hannu ɗaya daga inda suke, tana miƙa masa alamar ya bata. Sosai Ziyach ya yi nisa a wani yanayi wanda bai san lokacin da ta sa hannu ta amshi rigar ba, sannan ta shiga ƙoƙarin sakawa. So yake ya kai hannu ya gwada taɓa wannan abun da suka tsone masa ido, ko zai daina jin abun da yake ji, amma yana tsoro. Haka yake ta kallon ta har ta saka rigar, sannan ta sauka daga kan gadon. Ta ce, "Na fara jin yunwa, mu je waje mu siyo abinci." Sai a lokacin ya ce, "Ni kan bana jin yunwa, amma ke mai zaki ci?" Ta ce, "To kai me ka ci da baka jin yunwa?" Ta faɗa tana sake dawowa kan gadon kusa da shi. Ya ce, "Ai mun ci abinci a hanya, ko kin manta ne?" Ta ce, "Ni dai ina son na ƙara, yunwa nake ji fa." Nan take ya miƙe tsaye, ya ce, "Ga sauran abinci ki ci, ba na son fita yanzu, na gaji." Da sauri ta sauka, ta nufi gurin sauran abin da suka shigo da shi. Ta shiga buɗewa tana kallon su da yawa. Ta buɗe ta fara shan yogurt da nama da ta gani. Bata wani ci da yawa ba, ta wanke hannunta ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "To, sai kuma ki kwanta ko?" Ta ce, "To." Sai ta hau kan gadon ta kwanta tana kallon TV da ta sake kunnawa. Miƙewa ya cire rigar jikinsa ya saka wannan doguwar riga ta barci. Sannan ya jawo jakar tasa, ya ɗauko wani turare mai kyau ya shiga feshe jikinsa. Ita dai sai kallonsa take ko rintsawa babu, tana jin yadda ɗakin ya cika da ƙamshin turaren nasa. Sai da ya gama sannan ya kalli gurin da take kwance, ya ƙaraso ita ma ya fesa mata. Sannan ya mayar, ya kashe TV ɗin, ya hau kan gadon ya kwanta ba tare da ya kashe wutan ba. Yana kwanciya ta mirgino kusa da shi, ta ce, "Ba na barci da wuta fa." Ya ce, "Idan za mu yi barci zan kashe." Ta ce, "To yanzu me za mu yi?" Ya ce, "Labari za ki bani, kin ce kin san Enugu ko?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "Yanzu idan mun je, kin san gari?" Ta ce, "Kai a'a, na san dai unguwar da muka zauna ni da Daddy da Mommy." Ta ci gaba da cewa, "Wai mai za mu je yi a Enugu ne? Me yasa ka baro gidanku kake son zuwa Enugu?" Ya ce, "Ke mai yasa kika baro Mommy kuma kika biyo ni?" Ta taɓe baki tana ƙara matsowa kusa da shi har tana ɗora kanta a hannunsa. Ta ce, "Ai ni Mommy ba ta so na ne, tana so sai ta kai ni gurin Uncle Peter. Kai kuwa ana son ka a gidanku, kuma kuna da kuɗi sosai. Gashi kana da ‘yan uwa, ni kuwa ni ɗaya ce kawai." Ziyach ya shiru yana kallon bakinta da take ta motsawa. Ya ce, "Wa ya ce miki ana so na a gidanmu?" Ta lumshe ido ta buɗe, sannan ta ce, "To ai tun da ana baka kuɗi, kuma kana zuwa makaranta, kuma kana saka kaya masu kyau kuma har da mota. Sannan ba fa a hana ka abinci, ai ana son ka ne." Ziyach ya ce, "To ko dai mu koma ne?" Ya faɗa da tsokana. Ta yi saurin cewa a'a, tana sake cusa kanta a jikinsa. Haka dai suke ta hira har dai ta ce ya kashe wuta za ta yi barci. Bayan ya kashe wutar ne kuma barci ya yi gaba da ita. Shi ma bai jima ba, barci ya yi sama da shi, yana tunanin yanzu idan ya je Enugu mai zai yi, a ina zai zauna. Kuma har tsawon wani lokaci zai ɗauka kafin ya koma. Ita kuma Sara yaya zai yi da ita? A haka dai barci ya tafi da shi. Misalin 7 ya farka ya miƙe zaune yana kallon yadda take barcinta hankali kwance. Ya faɗa toilet ya yi buroshi ya ɗauro alwala ya tada sallah. Sai da ya idar sannan ya jawo jakar tasa ya ɗauko wayarsa ya kunna ta. Sai lokacin ya tuna da cewar babu layi a cikinta. Waƙa ya kunna ya ajiye wayar a gefe ya shiga tashinta. Miƙewa ta yi tana mutsuka ido tana kallonsa. Ya ce, "Tashi ki buroshi mu fita mu ci abinci." Bata amsa ba, sai tashi da ta yi ta shiga toilet ɗin. Sai da ta fara rage cikinta, sannan ta ɗauki buroshi ɗin da ya yi amfani da shi ita ma ta wanke baki ta fito, tana zama a kusa da shi. Ya ce, "Ko na je na zo mana da abincin ne?" Ta ɗaga masa kai. Ai kuwa yana fita ta koma ta kwanta abunta, domin barcin bai barta ba. Ko da ya dawo da abincin har ta yi bacci, ya tashe ta suka fara cin abincin bayan ta sake wanko baki. Bayan sun gama ya fitar da kwanukan waje, ya ce, "Za mu ɗan zaga gari yanzu, za mu je kallon ruwa. Ai kin ga wani ƙaton ruwa lokacin da muke shigowa ta kan wannan gadar ko?" Ta ce, "Eh, na gani." Ya ce, "To an jima za mu je bakin ruwan." Misalin ƙarfe 12 na rana suka fito, cikin shiga mai kyau ta 'ya'yan Larabawa. Ziyach ya saka farar jallabiya ya saka shirami a kansa da wannan baƙin abun da ke riƙe shiramin. Ita kuma ya bata wata doguwar rigar Nadiya da ya san tana mutuwar son rigar. Fara ce mai ɗan kauri wanda rigar ma fari ne har da wani ƙaramin hijabi a haɗe. A hotel ɗin ya nemi da a ba su direba wanda zai raka su duk inda za su je. Sai da ya sa aka wanke motar sannan suka fara zuwa gurin da za su sayi kaya. Ya sa ta zaɓi kaya har da takalma, shi ma ya ƙara, sannan suka ɗan yawata a gari. Misalin 2 suka dawo, ya ce da mutumin ƙarfe 5 idan rana ta yi sanyi zai kai su bakin ruwa. Haka kuwa aka yi da yamma suka saka ƙananan kaya iri ɗaya Na 'yan ƙwallo duk mai ruwan bulu. Suna tafiya suna dariya har suka iso gurin motar suka shiga. Duk inda suka wuce a hotel ɗin sai an sake kallon su, domin dai kallo ɗaya zaka yi wa Ziyach ka san Balarabe ne, ita kuwa babu jinin Larabawa a tare da ita. Sannan ga su yara kuma su kaɗai ne ba tare da iyayensu ba. A ranar suka je bakin ruwan Benue Makurdi suka hau jirgi, suka je bakin tsohuwar gada da sabuwar gada. Sosai suka ɓata lokaci har kusan 7 kafin suka dawo. Bayan ya yi sallah suka ci abinci, suka sake wanka suka kwanta cike da gajiya. Washe gari kuwa kuɗin ɗaki ya ƙare, dama na kwana 2 ne. Suka kama hanyar Enugu bayan ya yi tambaya an faɗa masa cewar hanyar bata da kyau, ba kamar hanyar Nasarawa ba ce, amma ya ce ya ji ya gani. Haka kuwa suka ɗauki hanya suna tafiya suna hira sama-sama. Ta saka rigar sanyi ta rufe kanta da hular rigar, tana bin waƙar da ke yi a cikin motar. Shi kuma yana kallon yadda go-slow ya cika titin, gashi ba wani iya tuƙi ya yi ba. Tsaki ya sake yana jin haushin yadda ya kasa tafiya. Sara ta kalle shi ta ci gaba da bin waƙar, sai ta ji ya sake sakin wani tsakin. Wannan karon ma kallonsa ta yi, ta sake ci gaba da abin da take yi, domin ita bata ga komai ba. Ai da sauri ya kashe waƙar yana hayayyako mata da masifa, wanda ya yi daidai da hon ɗin da motocin gabansa suka dinga masa, dalilin motar gabansa ta ba da tazara. Ita dai Sara ta takure a gurin tana jiran saukar duka, domin ta tsorata da yanayin nasa da ta gani. A zuciya ya kashe motar ya fita yana kallon motocin da sun fi 50 a bayansa, kowa ya leƙo yana magana kamar za su ci babu. Ziyaci da ya gama kulluwa sai cewa ya yi, "To dan ubanku ba za a ja motar ba, duk kun zo kun damu mutane kun cika min kunne da ƙara, ko na ce ba zan tafi ba ne?" Ya faɗa yana jingina da jikin motar da take a tsakiyar titi, kamar gidan ubansa Alfa. A yi kuwa kafin minti 1, kusan direbobi sun fito sun ƙaraso gurin, daga mai cusa masa zagi sai mai ƙoƙarin dukansa, wasu kuma na dukar motar tasa, wasu na tambayar ina direban yake. Sai masu zagi da yaren Tibi wanda ma bai san me suke cewa ba. Wasu kuma suna cewa wannan ɗin ɗan gidan uban waye, duk da ya tsorata amma haka ya kafe shi ba zai tafi ba dan ubansu. Ai kuwa wani ya zabga masa mari har yana ƙwace makullin motar da nufin kawar da ita gefe. Ya buɗe motar kenan Ziyach ya rama marin, yana kuma ci gaba da zagin mutumin. Sannan shi ma ya yi nasarar wafce makullin a hannunsa. Lokaci ɗaya faɗa ya kace mai a gurin, ai kuwa ya yi wa Ziyach duka, duk da cewar ana taya mutumin domin kusan kowa na gurin Ziyach ake bawa rashin gaskiya, ganin wannan ƙarfin halin nasa. Ita kuwa Sara tana cikin mota tana kuka, domin kuwa tana kallon abin da ke faruwa, domin gilas ɗin motar na ciki na iya kallon na waje. Ziyach ya kalli mutumin ya ce, "Za ka san ni ka taɓa, ba baka da hankali ba, ina jiranka." Ya shiga motar ya yi mata ki, ya gangara gefe ya ba su hanya. Mutane dai sai mamakin wannan yaron suke, gashi ɗan gidan hutu kuma Arab amma masifaffe haka. Ganin irin kukan da take yi ne yasa ya daka mata tsawa, yana jin kamar ya zabga mata mari ko zai huce. Ziyach na gefe tsaye yana kallon motocin da sun kai 10 gaba ɗaya sun ƙi tashi. Motar wanda suka yi dambe ita ce a gaba, an yi an yi amma ta ƙi tashi. Ai kuwa nan wani faɗan ya ƙara tashi, shi ma mutane suka fara masa masifa. Yana dai tsaye a gurin har shi ma wani ya kama shi da dambe. Yana kallon yadda aka yi wa mutumin duka, sannan ya shiga motar ya ja suka hau hanya. Har lokacin da suka iso mararraba bai ko kalle ta ba, ya tsaya yana tunanin wacce hanya aka ce masa. Yana tsaye wani ya zo da mota ya tsayar da shi, ya tambaye shi hanyar Enugu ya nuna masa, suka ci gaba da tafiya. Sai da suka yi nisa ya kalle ta, ya ce, "Kunna mana waƙar." Sai ta juya da fuskar ta gefe, tana yin raurau da alamun kuka. Ya ce, "Magana fa nake miki." Sai kuwa ta fashe da kukan bilhaƙi da gaskiya, tana cewa, "To ba saboda ina yin waƙar ba ne ka min ihu haka kawai ban yi komai ba, kuma ka fita kake faɗa a waje ba." Ya ce, "To sorry, ya isa, Allah haushi na ji ne ganin yadda suka cika mana gaba, amma dai ai ban da ki ba." Ta ɗaga kai tana share hawayen nata, sosai suke shan wahala a wannan hanyar, domin kuwa bata da kyau kwata-kwata. Shi bai yi tunanin rashin kyawun hanyar ya kai har haka ba, har sai da motar tasa ta tsaya a tsakiyar daji. Kallon Sara ya ce, "An shiga uku Sara, mota ta mutu a daji." Ta ce, "Mutuwa kamar yaya?" Ya kalle ta ya ce, "Kin iya gyaran mota?" Ta kalle shi ta ce, "Gyaran mota kuma?" Sauka ya yi daga motar yana cizon yatsa. Ya kalli gaba da baya babu alamun ɗan adam a gurin. Cikin motar ya koma ya zauna, yana kallon ta yadda take ta binsa da kallon tambaya alamar motar ta tashi. Kallon ta ya ce, "Wai baki iya gyaran mota ba ne?" To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.
Da kuma jin yadda labarin zai kaya. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.